Bauta wa Tsumburbura da Barbushi. Wa'annan dai mutane da aka same su, su ne aka samu wato usurinsu a hankali a hankali suna nan, da yake wasu duk sun gudu, wasu sun yi kaza, to su ne aka riƙa bin su ɗaya bayan ɗaya ana ƙirƙirar irin wannan initiative ɗin da su. A yau su ma Hausawa an fara ƙirƙiro wasu mutane waɗanda su kuma suna ƙoƙarin suna zagin sarakunan da Shehu Usmanu ya kafa a cikin ƙasar Hausa, da ya kafa su da sunan addinin Musulunci. Duk da akwai maganganu a cikin kansu, to amma muna kallon al'umma ce gaba ɗayanta. Saboda haka a yanzu an sa Hausawa su kuma su koma suna da tunanin cewa Shehu Usmanu da ya zo ya jihadi, ya yi da addinin Musulunci, ya gyara ɗabi'u da al'adu, ya fito da abubuwa, to zalunta su yayi. Ya zo ne kawai ya kwaci mulki, ya abin da yake so, ya kaza da sauransu. Duka wannan shine abin da aka shiryawa wato wannan ƙasar tamu. Yasa haka yanzu an ɓata Kanuri, an ɓata Fulani, a gefe guda kuma an sako kuɗaɗe masu nauyi, ana ɗaukar nauyin mutane daga gurare daban-daban, ta inda kuke zato, ta inda ba ku zato, ana nan ana tura kuɗaɗe, ana ta yaɗa al'amura cewa Bahaushe ba maguje shine addinin maguzanci ya kamata ya yi, Shehu Usman Dan Fodiyo ya zalunci mutane, Fulani sun zalunci al'umma, Allah ya tsine wa Fulani, ana zagin Fulani, ana zagin, ba Fulanin ake zagi ba, a'a, ba wannan Fulanin ake zagi ba. An riga an da sunansu, su wayannan sun ɓaci, to ana son ne a kai zagin ya tafi zuwa kan Shehu Usman Dan Fodiyo. Daga baya Hausawa su yi revolt, su rushe gaba ɗaya masarautunsu, sai rigima ta ɓalle, Bahaushe shi ma ya ɗauki makami ya ce yana neman wato sarki wane, su ne zari'ar sarakunan da aka zo aka barar a wancan lokaci, su ma suna buƙatar mulkin ƙasarsu. Shikenan an zo Turawa su goya wa'yancan baya, su ba su makamai, su ba su bindigogi, su ba su abin da ke faruwa, su tattara al'amura da yawa, su hura masifa. Shikenan ƙasar Hausa za ta zama rikici ya kasu kaso da yawa, kuma ba zai taɓa zaunuwa a wurin ba, zaman ba zai zaunu ba. Me kuke tunani a ce yau an samu kamar Kano, kamar Jigawa, kamar Katsina, kamar Zaria, kamar Bauchi, kamar Maiduguri, ko da Maiduguri ba da cikin wannan lissafin saboda su ba cikin ba Fulani ba ne ba. To sarakunan dai, in muku misali sarakunan Arewa, a ce an samu wasu al'umma an ba su kuɗaɗe, an ba su bindigogi, sun ware sun ce su ne asalin sarakunan da aka tuɓe aka sanya wato waɗannan sarakuna na Musulunci na Fulani. Sun ware kansu, kuma za a ba su yadda kuke kallo ana ba wa banditry ɗin nan bindigogi, a ba su kaza, an rasa yadda za a da su a kama su, su ma wa'yancan irin wancan ɗaurin gidan za su samu. Kun ga al'umma ba ta zaunu ba, garin gaba ɗaya ba zai zaunu ba. To wannan shine asalin target ɗin da yake cikin mu al'umma. In mun kalla da idon zurfi da ko in ce da idon basira, me yasa suka yi wannan? Abin da suke buƙata shine su fasa wannan al'ummar. Na farko muna da riko da addini, addini yana da tasiri a cikinmu. To wannan addinin da muke riko da shi, muke ibada da imani da son Allah da son manzon Allah da muke da shi, ba sa ƙaunar wannan. Na biyu, suna son su ƙarar da yawan mu, yawan mu yana ba su tsoro, musamman aka yi Juma'a suna kallon matawaran ɗan adam, mun tafi sallah, mun dawo, mun taho, tudu da ko ina mu ake kallo. Wannan yana ɗaga musu hankali, ba sa son wannan. Shi yasa suke bullo da hanyoyi daban-daban na kashe mu, su bulla can, su bulla can, su bulla can, amma duk da haka haihuwa muke ta yi, ƙara yawa muke ta yi. To dole a fito da hanyoyi da za a ba hanyar da za ta rage yawan mu cikin sauƙi shine a watsa bindigogi, a watsa kashe-kashen rayuka. Yanzu inda za a zo a yi lissafin ƙididdigar masifa da jinayen da suka zuba tsakanin Boko Haram, 'yan kidnapping, 'yan banditry ɗin da suka kashe, in lissafi za a buga, wallahi 'yan uwa, idan aka fitar da lissafin abin zai girgiza ka. Suna sane suka bar titunan mu a lalace. Inda za a baka ƙididdigar adadin mutanen da suke mutuwa a harkar kawai kwalta da suke da tituna, haɗarurruka na mota, shi ma kanka zai tsawa shekara. Suna sane suka ban mu da malaria. Inda za a gaya maka irin adadin lambar mutanen da suke mutuwa a duk shekara saboda malaria, kanka zai tsawa. A ɗauko maganar masifu, wannan ciwo ya ɓalle, ba a shekara sai an samu ɓulla wani ciwo, ya an samu outbreak a can wurin. Shi ma in za a ɗauko maka lissafin ƙididdigar adadin mutanen da suke mutuwa da yara da manya, shi ma kanka zai tsawa, ɗan uwa.
Duka hanyoyi ne na me? Depopulation, a rage yawan mu. Manufa ta uku shine inda muke zaune akwai arziki a ƙarƙashin ƙasa, kuma suna buƙatar wani arzikin, kuma suna buƙatar wani abubuwan, suna buƙatar mu kauce mu bar gurin. Ba so suke su siya ba, so suke yi su sata, su kwasa kawai, ba su son su siya ko kaɗan. Afirka ba ta kai matsayin da za su sayi kayanta ba, sai dai su kwasa kawai. Ba su da yanci su, mu bayin su ne, mallakar su ne, dole mu kwashi abin da muke son mu kwasa. Bari zuma ce kawai, bari mu sa hayaki mu kora ta mu kwashi abin da muke son mu kwasa. Wannan abin shine kawai. To ina fata na dan bayar da amsa kan wayannan al'amura. Shi yasa duk wanda yake jin cewa ɗan siyasa ne shi ko ɗan kaza ne zai iya warware matsalar tsaro a wannan ƙasar tamu, wallahi sai dai iya yin sa, ya iya abin da zai iya kawai. Amma matsalar ba wannan bace gaskiya. Wancan yaƙin da muke ta kai hankalinku a kai, Isra'ila, Larabawan nan, Amurka, NATO, a rushe su shine za mu samu zaman lafiya a Afirka. Amma wallahi kowa za ku ɗauko a matsayin shugaban ƙasa, duk ingancinsa kowa ya shi kuwa bai sai zo aikin da ake son a zo ya yi ba. Wallahi duk ingancinsa, balantana ba su taɓa yarda mai inganci hau kujerar ba, saboda zai ɗan wahalar da su. Ba za su taɓa yarda mai inganci ya hau ba. Duk imaninsa, duk ingancinsa, in dai zai shigo wannan tsarin nasa, wallahi sun canza shi. Ba wai sai ya hau mulkin ba, bai isa ma ya hau mulkin ba tare da ya amince musu kan muradansu ba, kuma wayannan su ne murada. Saboda haka aikin da ke gabanmu ba ƙarami ba ne. Kowane lokaci ina cewa mu mai da hankali kan Falasɗina wancan, mu mai da hankali kan yaƙin jamhuriyar Iran, wannan yunwar da muke ciki, wannan masifar da muke ciki, wannan ƙaƙanikayen da muke ciki, wannan kaza duka tun kuɗo shi akai. Akwai wa'anda suke remoting, suke canza, suke wato al'amura. Kwanaki lokacin da dala ta ɗan fara faɗuwa, nan take gwamnatin Burtaniya ta ce ba za ta amince, ba za ta lamunta da naira ta yi daraja ba. Kai tsaye ta fito ta faɗa. Na ce muku yanzu duniyar ta koma duniyar kuru-kuru, da ɓoye ake wannan abin, amma kuru-kuru kuru-kuru Ingila ta fito ta faɗa ta ce ba za ta lamunci naira ta yi daraja ba. Wannan bai dace da biyan muradanta ba. Dole kuma naira ta ƙara daraja, wannan dala ta ƙara daraja, naira kuma ta faɗi. Kuma wannan abin haka ya faru. Da faɗan wannan magana ba a yi sati guda ba sai ga dala ta koma asalin kuɗinta. Yadda suke buƙata haka zai faru. Su ta kwashe arzikinmu a kuɗi ƙalilan saboda kuɗinmu ya faɗi. Mu kuma sun hana mu zama productive. Balantana mu iya resisting ɗin cewa ko da ma ba mu damu da maganar tsadar ta waje ba, saboda abin da muke fitarwa da abin da muke shigowa da shi, abin da muke sarrafawa a cikin gida ya ishe mu. Da kuɗaɗen na marasa daraja za mu rayu. Yanzu ƙasar Iran suna rayuwa. Yanzu ƙasar Iran idan ka ba da dala 100, kusan za su baka kusan miliyan 5 za su baka kuɗin Iran, saboda tsabar lalacewar kuɗinsu. Amma in mutum ya shiga ƙasar ya rayu, zai ga yadda suke rayuwa comfortable. Saboda me? Saboda komai suna iya sarrafa kayansu. Abin da za su fitar wajen, wanda za su siyo daga wajen, bai wuce kaso 10% na abin da suke buƙata a rayuwarsu ba. 90% a gida suke sarrafa komai nasu. Saboda haka duk lalacewa kuɗin ba shi da alaƙa da waje, kuma duk lalacewarsa a cikin gida iya da amfani. Ba za ka san kuɗin iya ba za ka san kuɗin iya da matsala ba sai ka zo fita. To irin waɗannan abubuwan, yan uwa, muna kallon su, muna kallon su, muna kidayawa, su ne za su ba mu nasara a cikin rayuwarmu. Kuma insha Allahu, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, za mu ci gaba da magana, muna wayar da kai akan mutane su farka, su gane cewa Bafulatani ba abun gudu ba ne ba, shi ma amfani aka yi da shi. Kanuri ba abun gudu ba ne ba, shi ma amfani aka yi da shi. Bahaushe ba abun gudu ba ne ba, su ma amfani aka yi da su. Duka wasu mutane ne suka zauna a tebur suka shirya mana wannan bala'i. Ya kamata mu farka.
Kaman ba su.